Dr. Sajid, kashi na 32. Washe gari, tun da asuba yake jin ƙanshin masa. Zaituna ma sai da ta fito fili ta yi magana, "My one, ƙanshin masan nan ya burge ni, dama Yarabawa suna cin masa ne?" "Ki fita ki tambaye su," ya amsa mata. Ƙarfe 7 aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin su, da sauri ya tashi ya je ya buɗe, don a zatonsa Ziha ce. Sai dai yana buɗewa ya ga Ronke da tire ɗin abinci, ya amsa ya mata godiya. Duk kinibibin Zaituna da ta buɗe kulan abincin sai da ya burge ta. Masan shinkafa ne da miyar taushe, sai ruwan tea. Ta ɗau guda ɗaya ta kai bakinta, wani daɗi ya ziyarce ta. Haka ta zage ta fara cin masan, ta manta cewa jiya ita ke zagin su cewa su ƙazamai ne. "Zaituna, jiya da kika oda kin haɗa da na mutanen gidan nan? Raba ni da asara, su je can su ci baƙin amalar su, sun fi amanna da shi, me za su yi da abin da na oda? Ina ganin ko sunan abin ba su taɓa ji ba." Kunya ce ta kama shi, mutanen nan hannu biyu suka riƙe shi, amma gashi matarsa na musu rowa. "Kin bani mamaki, Zaituna," abin da ya iya cewa kenan. Gaskiya shi ma ya ji daɗin masan, ga miyan ma ta yi daɗi sosai. Bayan sun gama karyawa, ya ce Zaituna ta fito su yi wa su Daddy godiya. Ba son ranta ba, ta biyo shi suka fito. A falo ma suka tadda su, kowa ya yi shirin zuwa church, Tim da Ziha ne kawai ba sa wajen. A gadarance Zaituna ta gaida su tare da musu godiyan kula da mijinta da suka yi. Daddy ya ce wa Sajid za su wuce church kuma za su jima, sannan Funmilayo da Benga za su raka Tim makaranta. So idan za su fita su kulle gidan, ya miƙa masa key. Bayan ya shiga ɗaki, ya ɗauko wata brown envelope mai ɗan faɗi ya fito, lokacin har su Daddy sun fita daga gidan. Ɗakin su Tim ya shiga, ya samu Benga na kwance kan gado, shi kuma Timothy yana shiryawa. Gaisawa suka yi, sannan Sajid ya ce, "Shi ne tafiyar taka ba sallama?" Tim ya ce, "I'm sorry, sir." Sajid ya miƙa masa envelope ɗin ya ce, "Gashi, a sha ruwa a hanya." Ƙin karɓa ya yi, Sajid ya ce idan bai karɓa ba ya nuna masa cewa shi bare ne a gidansu. Tim ya yi godiya ya karɓa. Kamar zai duba ɗakin su Ziha, sai kuma ya ji muryan Azra tana kuka a nasu ɗakin. Ya yi sauri ya ƙarasa, tana ganin shi ta zo da gudu ta faɗa jikinsa. Zaituna da ke kwalliya ta ce, "Gara da ka shigo, kukanta ya ishe ni dama." Cikin kuka Azra ke ce masa, "Nazi ta ce ba za ta fita da ita ba." Haƙuri ya bata, sannan ya mata alƙawarin zai kai ta shan ice cream. Ihun Tim suka ji yana faɗin, "Oh my God, Uncle Sajid, you are the best." "Wannan kuma wace ƙwayar ya sha da safiyar nan?" Zaituna ta faɗa tana tsaki. Murmushi ya yi don ya san kyautar da ya masa ne ya girgiza shi haka. Ziha ta shigo ɗakin da gudu don ihun Tim ya birkita ta. Rawa ta samu yana yi, hannunsa ɗauke da waya iPhone 7. Ta kalli Benga da yake riƙe da bunch ɗin kuɗi a hannunsa. Ta ce, "Boda Benga, kí ló ń ṣẹlẹ̀?" Tim ya riƙo hannunta yana juyawa da ita yana waƙa. Ta fincike hannunta. "Tim, stop this drama and tell me what's happening." "Uncle Sajid gave me this and that." Ya nuna kuɗin hannun Benga. Ta karɓi wayar a hannunsa tana dubawa. iPhone 7 ce, sabuwa dal, ga ma kwalinta can gefe. "Fumi, he gave me this phone and 50K. Isn't that wonderful?" Ta ɗan girgiza kai. "He's a very generous man." A take ya kira Daddy ya gaya mishi, Daddy ya ce ya je ya masa godiya. Yana shiryawa wayarsa ta yi ringing, Zaituna ta ɗauka ganin Mr. David a jiki, ta yi saurin miƙa masa. Godiyar abin da ya yi wa Tim ya masa tare da cewa kyautar ta yi yawa. Sajid ya ce ba komai, ai Tim kaman ɗa ne a wajensa. Mama ma ta karɓa wayar ta masa godiya. "My one, akwai laundry fa, za a fara biyawa da mu wajen masu dry cleaning." Kallon mamaki ya bi ta da shi, kwata-kwata kaya nawa ta ɓata da ba za ta iya wankewa ba. Ashe Ziha na ƙoƙari da take wanke masa kaya ta goge masa tun da ya zo gidan. "Ba ni da time, ki wanke da kanki ko kuma ki kai da kanki." "Haba my one, ni ina na san wajen dry cleaning a nan, ka ba wa driver ya kai mana. In kin gama shiryawa ki same ni a falo." Daga haka ya fice a ɗakin. A falo ya zauna yana danna waya. Benga ya fito zai je taro taxi, ya tsaya ya yi wa Sajid godiya sannan ya wuce. "Believe me, Hipsy, Uncle Sajid is jealous. It's not what you are thinking." Naziha ta ce, "It's a lie.
He wasn't jealous, he has no reason to be. Ya ɗan dafa kafaɗarta ya raɗa mata a kunne, "Believe it or not, he's overprotective because he likes you." "Liar," ta ce. Tim ya ce, "True, liar, true, liar." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Dariyarsu ya jiyo daga inda yake zaune. Duk ya ji wani haushi ya kama shi. Wato Ziha bata ji faɗan da ya mata jiya ba. Fitowa suka yi tare, kowa fiskarsa ɗauke da murmushi. Tim saboda kyautar wayar da aka masa. Dama gashi uban son gayu, gashi kuma an bashi iPhone 7, zai je ya ci takunsa a school da dalili. Ita kuwa Ziha maganar Tim ne ya sa hankalinta ya kwanta, ko ba komai yanzu ta ɗan rage jin haushin Sajid ɗin. Har ƙasa Tim ya tsugunna ya masa godiya, ya ce masa kar ya sake masa godiya, ba komai ya masa ba. Za su koma fitar da kaya, Sajid ya ce, "Ziha, ba gaisuwa ne?" Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Uncle, good morning." Kafin ya ce wani abu ta riga ta shige ɗaki. Galala ya bi ta da kallo yana mamakin ko dai Zaituna ta mata wani abu ne yasa take gudun shi yanzu. Azra da Zaituna suka fito. Zaituna ɗauke da kayan wanki da ta haɗa a leda. Minti 5 da fitowarsu Ishola ya iso. Suka fita bayan ya yi wa Tim sallama. Dole dai sai da aka tsaya suka ba da kayan wanki kafin suka wuce gidan barista. Ko minti 20 ba su yi ba, Zaituna ta ce za ta je gidan ƙawarta. Ce mata yayi, "Allah ya kiyaye." "My one, ba za ka sa driver ya kai ni ba?" Hararinta yayi ya ce, "Ba aikinsa ba ne ya kai ki yawo." Da shike da Hausa suke magana, barista bai san me suke faɗa ba. Zaituna ta tashi ta musu sallama ta fita, Azra kam suna can da yaran gidan suna wasa a waje. Da shike akwai yaran barista guda biyu da ƙanana ne, ɗaya 7 years, ɗayar kuma 9 years. Bayan ya bar gidan barista, amusement park ya kai Azra, Salim da Mistura, yaran barista ɗin. Sun jima kafin ya maida su gida, abinka da yarinta. Azra har ta saba da su, da suka nemi ta kwana, ta ce za ta kwana. Barista ya tambayi Sajid ya ce masa ba matsala, zai taho da kayanta. Nicholas yana kishingiɗe kan gado, Irene tana bashi abinci a baki. Kallonta yake yi cike da so da ƙauna. "I love you, Irene," ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. "Just eat and get well soon." Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ta tattara wajen. "Irene, please end this case. Testify against Uncle Joe and let those innocent boys be free." "I can't, Nicholas. Uncle Joe is still out there. He will try and harm my family." Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce mata, "Ki daina tsoro, ba abin da Uncle Joe zai iya yi yanzu. Without Uncle Joe, Mommy B ba ta da wani ƙarfi. Sannan Uncle Joe greediness nashi ya sa ya betraying ɗinta, ya kwashi dukiya yana so ya gudu. Kin ga shi da yanzu ake neman sa ƙasa ko sama, ina zai iya harming family ɗinki or even Yamin?" Ta ɗago ido ta kalle shi da mamaki ya ce, "Yes, Irene, na san kina son Yamin, and by keeping quiet you are protecting both your family and Yamin." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "I'm scared, Nick." Hannunta ɗaya ya riƙe ya ce, "Don't be, my angel. Nicholas Evans is here for you." Ce mishi ta yi za ta tambayi daddynta, idan ya amince za ta ba da shaida a kotu gobe. Bauchi, washe gari tare suka haɗa breakfast da Anti Zahra. Bayan ta karya ta wuce gidan rediyo na BRC don interview da aka kira ta. Abba zai fita, Nazira ta ce, "Abba, don Allah maganar jiya." Cikin tsawa ya ce, "Kan na sake jin maganar nan a bakinki." Bayan ya fita ta shiga ɗakinsa don ta gyara masa, ta ga ya manta babban wayarsa da shike lokuta da dama ma baya fita da ita, ya fi amfani da ƙaramar wayarsa da kuma laptop. Wani tunani ya faɗo mata, ta yi murmushi sannan ta ɗau wayar ta saka nambar Anti Zahra, sai ta ga ashe yana da nambar Zahra Ismail, ta ga ya saving da shi, ta goge ta mai da sunan zuwa My Dear Wife. Ta tura mata message da nambar Abba kamar haka: "Dear, kin isa wajen ne? Ina miki fatan Allah ya sa ki samu wannan aiki domin ki dawo kusa da ni nan Bauchi saboda komai ya zo da sauƙi. Ina neman alfarma ki jira ni a gida, idan kin dawo akwai maganar da za mu yi." Lokacin da Zahra ta ga message ɗin ta karanta ya fi sau 10. Tambayar kanta take yi, me Yaya Suleiman yake nufi? Kiran sunanta da aka yi yasa ta tashi ta shiga ɗakin interview ɗin. Ko da ta fito daga ofis ɗin, waje ta samu ta zauna, ta sake buɗe message ɗin ta karanta. Ta daure dai ta tura masa reply. "Yaya, insha Allah zan jira ka ɗin."
Nazira na kwance, wayar Abba na gefenta, ta ji message ya shigo, ta duba ta karanta, ta yi murmushi. Anti Zahra na gama tura text ɗin, ta fito ta tari Napep sai gidan su Nazira. Nazira na kallo a falo ta shigo. Bayan ta mata sannu da dawowa, ta tambaye ta ya interview. Ta ce mata ba wahala, sai dai akwai mutane da yawa. Tana tsoron za ta iya rasawa. Shiru-shiru har azahar Abba bai dawo ba. Don Allah Nazira, yaya zai dawo da wuri ne? Nazira ta yi murmushi ta ce, "Anti, kina jiran ya zo ya baki kuɗin mota ne?" La, ba haka ba ne fa. Ina so na wuce Azare ne a yau ɗin, kuma ya ce na jira shi. Ayya, ƙila kuɗin mota zai baki ko kuma saƙon da zaki kai wasu Abba. Ni ma abin da na yi tunani kenan. Sai ƙarfe 4 Abba ya dawo. Ya yi mamakin ganin Zahra a gidan, don a yadda ta gaya mishi tana gama interview za ta wuce Azare, saboda sai ran Monday za a kira wanda suka ɗauka. Bai tambaye ta me ta tsaya yi ba, ya dai mata fatan samun sa'a. Ɓangaren Anti Zahra kam, ganin har Abba ya yi wanka ya ci abinci, bai nemi magana da ita ba. Ta ce wa Nazira za ta wuce. Nazira duk ta rasa yadda za ta yi, ta san dai idan ta kuma yi wa Abba magana, ƙila ma ya dake ta, saboda tun da ya saki Laure baya son maganar aure. Ta samu Abba a ɗakinsa, ta ce masa dama Anti Zahra ce za ta tafi, tana so su yi sallama. Ita kuma tafiyar dare za ta yi? Abba, dama wai kai take jira ku yi sallama, shi yasa bata tafi tun da rana ba, kuma sai baka dawo da wuri ba. Ya ɗago ya kalli idonta da alamun mamaki ya ce, "Ɗauka mata 2,000 a side drawer ɗin nan ta sha ruwa a hanya." Ta amsa da to. Ko da ta shiga ɗaki, Anti Zahra na waya, don haka ta yi saurin fito da purse ɗinta, ta ciro 8,000, ta haɗa da 2,000n da Abba ya ce ta ɗauka. Bayan ta gama wayan ta miƙa mata kuɗin. "Gashi, in ji Abba wai ki hau mota." Yaya kuma har da wahala, gaskiya ki ce na gode, bayan ɗawainiya da kuka min tun jiya kuma har da kuɗin mota. Nazira ta yaƙe baki tana dariya, wai ɗawainiya, ai yanzu an zama ɗaya insha Allah. Anti Zahra ta ɗau jakarta suka fita. Nazira ta shiga ta yi wa Abba magana, ya fito suka yi sallama bayan ta masa godiya. Nazira ta raka ta suka hau Napep har park. Bata sha wahala ba, dan da suka isa mutum ɗaya ake jira motar ta cika. Nazira na ganin motar su ta tashi, ta samu waje ta zauna, ta rubuta mata text da wayar Abba, dama da shi ta fita. "Ki haƙuri my dear, na barki kin sha zaman jira. Aiki ne ya min yawa a ofis, ban dawo da wuri ba. Sannan maganar da na ce za mu yi tana nan, sai dai ina ganin zai fi sai kin je gida kin huta tukunna mu yi maganar. Allah ya tsare min ke, ya kiyaye hanya, amin." Tana tura message ɗin ta nemi Napep ta kama hanyar dawowa. Minti 5 da tura message ɗin reply ya shigo. "Yaya, ba komai, idan na isa zan sanar maka." Nazira ta yi murmushi a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa plan ɗinta ya yi aiki. Da ta je gida, Abba ya buƙaci wayarsa, ta miƙa masa wayar bayan ta goge message ɗin da ta yi. Bayan sun yi sallar isha ta samu Arif ta gaya masa plan ɗinta, shi ma ya bata goyon baya 100%. Tsoron kar Anti Zahra ta kira wayar na hannun Abba, ta je ta same shi ta ce ya bata aron waya za ta yi wani assignment. Wayar ta ba data. Minti 10 da karɓan wayan message ɗin Anti Zahra ya shigo. "Alhamdulillah yaya, na isa gida lafiya. Fatan kuma kuna lafiya, a gaida Nazira da Arif." Bayan ta karanta text ɗin ta nuna wa Arif, shi ma ya karanta. "Yanzu me zaki rubuta mata? Kin san dole mu yi yadda Abba ba zai gane ba har sai ta amince." Nazira ta yi murmushi, "Kar ka damu, na riga na shirya komai. Insha Allah komai zai tafi normal." Ta tura mata reply da haka. "Masha Allah, gaskiya na ji daɗi da Allah ya sauke ki lafiya. Mu ma a nan muna nan lafiya, sai dai kewarki da kika bar mu da shi. Musamman ma ni, saboda ganinki tsakanin jiya da yau ya kawar min da kashi 50 cikin matsalolina. Fatima, dukkanmu ba yara ba ne. Na san duk abin da kika ji na faɗa miki za ki min adalci a kai. Ina so na shiga cikin jerin manemanki, kuma ba na so ki dube ni a matsayin abokin yayanki, face a matsayina na Dr. Sulaiman Muhammad, wanda yake roƙon ki taimaka ki zama haske cikin rayuwarsa da a yanzu ta yi duhu saboda mugunta irin ta mutum. Suna ta jiran reply amma shiru, har sun tsorata ko dai bata ji daɗin maganar ba ne. Amma Anti Nazira, kina ga ba ta da wanda take so kuwa? Kusan 20 minutes babu reply, da bakinta ta ce min har yanzu bata tsaida kowa ba. Nazira Abba ya kira ta daga falo, ta amsa tare da fita daga ɗakin da sauri. "Kin kira Zahra ta isa lafiya?" Ya tambaye ta. "Eh, Abba, ta isa lafiya, ta ce a gaishe ka." "Shi kenan to, idan baki gama amfani da wayar ba, ki bar ta a wajenki, ni zan je na kwanta." "To Abba, na gode." Tana shiga ɗaki ta sauke ajiyar zuciya don har ta tsorata da kiran. Arif ya ce, "Ta turo reply fa." "Allah, me ta ce?" Ya miƙa mata wayar ta karanta. "Yaya, ka bani lokaci na yi tunani," shine abin da ta turo. Suka kalli juna suka yi murmushi, sannan Nazira ta tura mata, "Shikenan dear, ina jiran amsarki zuwa gobe da dare." Ba a yi minti 2 ba ta yi reply, "Yaya, gobe ya yi sauri, nan da kwana 3 za ka ji amsarka." Nazira ta tura mata da "Shikenan, Allah ya kai mu, a gaida mutanen gida." Ta goge duka messages ɗin, sannan ta ce wa Arif, "Gobe kafin na maidawa Abba wayar zan mata morning message." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.